نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 316 a karatun littafin Bulugul Maram na Ibn Hajar al-Asqalani wanda muke gabatarwa. Muna cikin kitabun nikah, kuma a yau za mu shiga babul walima. Za mu karanta hadisi na ɗaya da kuma hadisi na biyu insha Allah. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani akan hukuncin walima. Al-Imam al-Azhari a littafin Tahzibul Lugha a mujallar na 15, shafi na 406, ya ce: alwalimatu ma'khuzatun min alwalmi wa huwa aljam'u. Asali kalmar walima an ɗauko ta ne daga kalma ta alwalmu. Alwalmu da aljam'u ma'anarsu ɗaya. Abinda ake nufi da aljam'u shine haɗuwar amarya da ango. Mutane biyu sun yi aure, ango da amarya sun haɗu, wannan shi ake ce ma alwalmu. Wato kamar ana nufin li'anna zaujaini yajtami'ani, kasancewar miji da mata sun haɗu, haɗuwarsu ɗin ita ce ta samar da walima. Don haka kalma ta walima ma'anarta haɗuwar amarya da ango. وجزم الماوردي ثم القرطبي بأنها لا تطلق في غير طعام الأرس إلا بقرينة. Akwai masana manya magabata kamar al-Imam al-Mawardi, kamar al-Imam al-Qurtubi, waɗanda suke ganin kalma ta walima ta taƙaita ne ga wato abinci da aka shirya shi saboda haduwar amarya da ango, saboda murnan aure. Walima, idan aka ce kalma ta alwalima, ta takaita ne ga abincin da aka shirya shi saboda farin cikin haduwar amarya da ango. Wannan duk ya taho a cikin Tahzibul Lugha na Imam al-Azhari. Ibn Hajar mai littafin Bulugul Maram, a sharhin da ya yi ma Sahihul Bukhari, shine Fathul Bari, a mujalladi na 9, shafi na 241, shi ma yana cewa: amma ikhtisasul ismil walimati bihi, cewa kalma ta alwalima ta keɓanta ga aure, fa huwa qawlu ahli lugha fi ma naqalahu anhum Ibnu Abdul Barri. Kamar yadda Ibnu Abdul Barri ya ɗauko bayani, masana harshen Larabci suna cewa kalmar walima ta taƙaita ne ga abincin da aka shirya shi saboda murnan aure. Kuma babu shakka haka ne, saboda za ka samu wannan maganar a Kitabu Tamhid Ibn Abdulbarri a mujallar na 10, shafi na 182. Kuma wannan ita ce fassarar da aka samu daga manyan masana harshen Larabci kamar Al-Khalil bin Ahmad Al-Farahidi, kamar al-Imam Sa'lab wa gairihima. Kuma shine abin da al-Imam al-Jauhari ya tabbatar a littafin As-Sihahu Tajul Lugha.
Yana littafin sa mujallar na 5. Ibn al-Asir shi ma a littafin an-Nihayatu fi Garib al-Hadis a juz'i na 5 shafi na 226 ya ce al-walimatu ta'amul ursi wal imlak. Asali kalma ta alwalima abincin wato da aka shirya shi ne saboda murnan aure. Wannan ita ce fassara ta farko wanda kusan duka malaman da muka ƙirga sunayensu abin da suke tabbatarwa kenan. Asali a Larabci an san walima tun kafin zuwan manzon Allah. Larabawa sun san abin da ake kira alwalima, ba wai zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samar da shi ba, dama can akwai alwalima. To amma abin da malamai suke cewa kalma ta alwalima ta takaita ga abincin da aka shirya shi saboda aure. So amma akwai fahimta ta biyu, ila kullu ta'amin suni'a li ursin wa ghairihi, ba ma abincin da aka shirya shi saboda murnan aure ba, duk wani abinci da aka shirya aka yi gayyata, wannan abincin ana kiran shi alwalima. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Shafi'i kamar yadda za mu karanta a cikin insha Allah. Yana cewa taqa'ul walimatu ala kulli da'wa tuttakhadhu li sururin hadisin. Duk wani abinci da aka shirya shi saboda farin cikin wani abu da ya faru, min nikahin aw khitanin wa ghairihima, aure ne, kaciya ce, aka shirya abinci aka gayyaci mutane, wannan abincin sunansa alwalima. Wannan fahimtar al-Imam Shafi'i kenan. Lakin al-ashhar istimaluha inda al-itlaq fi nikah, amma abin da yafi shahara inda aka ce alwalima to ya takaita ga abincin da aka shirya shi saboda aure. Sai hadisi da za mu karanta. An Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karbo hadisin daga Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ra'a ala Abdurrahman bin Auf athara sufra, ya ga alamar launin yalo a jikin Abdurrahman bin Auf. Launin yalo shine sufra. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga launin yalo a jikin Abdurrahman bin Auf sahabinsa. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma haza, menene wannan? Kala, sai Abdurrahman bin Auf ya ce, ya Rasulallah, inni tazawwajtu imra'atan, lallai ni na auri wata mata ne, ala wazni nawatin min zahabin, akan nauyin wato ɗan dabino, nauyin ɗan dabino na zinari. Idan aka ce nawatin ana nufin wato ɗan dabino wanda yake ƙwallon dabino, shi ake nufi da nawatin. Ala wazni nawatin min zahabin, akan nauyin ƙwallon dabino wanda yake na zinari. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa barakallahu laka, to Allah shi maka albarka, aulim, ka yi walima, walau bishatin, ko da da akuya ne. Muttafaqun alai. Hadisin al-Imam Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin riwayarsa. Wal lafzu li Muslim, kuma lafazin da ya kawo a nan lafazin al-Imam Muslim ne, haka bayaninsa ya zo, amma wannan kuskure ne saboda wannan lafazi yana Sahihul Bukhari, shi ma lafazin yana Sahihu Muslim, babu sadaqi, hadisi na 1427, kuma hadisin bi nafsil lafzi, wannan lafazin har yanzu ya zo a Sahihul Bukhari, yana babun kaifa yud'a lil mutazawwiji, ta yaya za a yi addu'a ga mutumin da ya samu aure, shine hadisi na 5115. Lafazin da ya zo a cikin hadisin nan yana Sahihul Bukhari kuma yana Sahihu Muslim. A Sahihul Bukhari ma ba aure guda ba, ya zo a babu du'a lil mutazawwij, hadisi na 6386. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga launin yalo a jikin Abdurrahman bin Auf ya ce masa, mahyam. Wannan lafazi ya tawo a Sahihul Bukhari, bai kawo wannan riwayar a nan ba. Manzon Allah ya ce, mahyam. Menene mahyam? Ma sha'anuka, me ya same ka? Abin da ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce me ya same ka, saboda wannan launin yalo da ya gani a jikinsa. Saboda a wancan zamani akwai turare da mata suke shafawa, wannan turaren ana kiransa a za'afaran.
Kwaɓa shi ake. Shi wannan turaren ba shi da ƙamshi sai launi, da ka gan shi ka sani wannan turaren mata ne. To sai gashi manzon Allah ya ga launin wannan turare a jikin Abdurrahman bin Auf, ko bai kamata namiji ya sanya turaren mata ba, annabi ya hana. Wannan dalilin yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce, ma haza, me wannan? Yana so ya ji dalilin da yasa aka ga turaren mata a jikin Abdurrahman bin Auf. Wannan dalilin shi yasa annabi yake tambayarsa ma haza. A wancan riwaya ta al-Imam Bukhari ya ce mahyam, kuma hadisin ya taho a babu ikha'in nabiyyi bainal muhajirin wal ansar, yana sahih Bukhari. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a babuka daban-daban, shine hadisi na 3570. A wannan riwayar Anas bin Malik yayi bayani mai tsawo wanda mun karanta shi a baya. Anas ya ce, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a ala Abdurrahman bin Auf athara sufra. Akwai lokacin da manzon Allah ya ga alamar launin yalo a jikin Abdurrahman bin Auf, sai ya ce masa ma haza, menene wannan? Ko kuma ya ce ma. Waɗannan kalmomi guda uku duk sun zo a cikin hadisin, kamar yadda ya kawo guda a nan ma haza, ya zo da tambayar kuma mahyam, sannan ya zo da kalmar ma. Idan aka ce ma, kamar takaitawa ya akan ma haza. Manzon Allah ya ce ma, menene haka? Faƙala sai ce, ya Rasulallah, inni tazawwajtu imra'atan ala wazni nawatin min zahabi. Na auri wata mata ne akan wato sadakin shine nauyin ƙwallon dabino wanda ke daidai kimar zinari. To wannan kalma da ya taho akan bayanin sadakinsa, kaga ya gaya ma annabi yawan sadakin ma da ya bayar a lokacin da aka yi auren. Me sadakin? Wazni nawatin min zahabin. To wannan kalmar ta samu bayani daban-daban daga masana, to da zaka gani a kamar Lisanul Arab, mujallar na 14, shafin 395. Al'arabu ta'ni bin nawati khamsatu darahim. Wannan ita ce fahimta ta mafi yawan malamai daga masana harshen Larabci har zuwa ga masana hadisin manzon Allah. Me ake nufi da maganar Abdurrahman bin Auf, wazni nawatin min zahabin? Wazni nawatin min zahabin, yana ce ma annabi na auri mata akan nauyin ƙwallon dabino na zinari. Wannan a fassara kenan, ma'anar ta kenan, domin nawatin ƙwallon dabino shi ake ce ma nawatin, wato nauyin ƙwallon dabino na zinari. To za ka ɗauka kamar sadakin Abdurrahman bin Auf shine an samu zinari wanda ya kai girman ƙwallon dabino, wanda ya kai nauyin ƙwallon dabino. Za ka ɗauka haka ne, alhali ba haka ba ne zahiri a fassaran kenan. Kuma ko da littafai da suke fassara hadisin, in ka duba haka da ka ga sun fassara ma'anan nawat ƙwallon dabino. So amma asali Larabawa suna faɗin wannan kalma a matsayin sunan kuɗi ne, kamar yadda muka faɗa a baya, yadda Bahaushe zai ce jaka kaza. To haka Balarabe yana cewa wazni nawatin min zahabin sunan kuɗi ne. Nawa ne wannan kuɗin? Shine khamsatu darahim, dirhami 5. Idan kuɗi ya kai dirhami 5, suna kiran shi wazni nawatin min zahabin. Yakan zo da min fidda, yakan zo da min zahabin. Wannan ma za ka samu a littafin Al-Mughni na Ibn Qudama a mujallar na 7, shafi na 82. Ibn Qudama ya ce annawatu indahum, kalmar annawatu a wajen Larabawa a zamanin manzon Allah, ismun li khamsati darahima, sunan kuɗi ne idan ya kai dirhami 5. Idan ya kai dirhami 5, idan kuɗi ya kai dirhami 5, sai a kira shi nawatin min zahabin. Kamar yadda ka sani, idan kuɗi ya kai wani kima sai a kira shi taro, idan ya kai wani kima sai a kira shi kamar a ce masa sisi ko wani abu haka. Sunaye ne na kuɗi a zamanin da. To haka nan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka ce waznu nawatin, to ana nufin sunan kuɗi wanda ya kai dirhami 5, kamar yadda za a ce al'uqiyya dirhami 40. Ya ce annawatu indahum ismun li khamsati darahima, kama annal uqiyya 40 dirhaman.
To shine Anas bin Malik ya ce, faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji bayanin Abdurrahman bin Auf sai ya ce masa, barakallahu laka, Allah ya maka albarka. Kaga da farko ya yi masa addu'a, da ya masa addu'a sai ya ce, aulim walau bishati, ka je ka yi walima ko da ta akuya ce. Wannan hadisin yana Sunan Ibn Majah, babul walima, kuma hadisin har yanzu yana Sahihul Bukhari, kamar yadda muka ce al-Imam Bukhari ya kawo shi a babuka daban-daban. Ya zo a babun kaifa yud'a lil mutazawwij, hadisi na 6860, an Anas bin Malik anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdurrahman bin Auf lamma tazawwaja imra'atan, a lokacin da ya auri wata mata, sai ya ce, barakallahu laka, Allah shi maka albarka. Akwai riwayar da ta zo a Sahihul Bukhari, babu ikha'in Nabi sallallahu alaihi wasallam bainal muhajirin wal ansar, hadisi na 3780. Wannan hadisin shi ya ɗauko bayani mai tsawo na Abdurrahman bin Auf. Anas bin Malik ya ce, inna Abdurrahman bin Auf lamma قدموا المدينة آخى رسول الله بينه وبين سعد بن الربيع الأنصاري. A lokacin da Abdurrahman bin Auf ya yi hijira ya dawo Madina, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ‘yan uwantaka. Wannan ya faru a farkon musulunci. Idan mutum ya hijira zuwa Madina, sai Annabi ya haɗa ‘yan uwantaka tsakaninsa da wani mutumin Madina, saboda shi wannan mutumin Madinan ya taimaka mishi. Sai ana haɗa ‘yan uwantaka tsakanin almuhajiruna wal ansar. A lokacin da Abdurrahman bin Auf ya taho Madina, sai Annabi ya haɗa ‘yan uwantaka a tsakanin shi da Sa'ad bin Rabi' al-Ansari. Mun karanta shi a farkon kitabun nikah. Faƙala lahu, to tunda Annabi ya haɗa ‘yan uwantaka a tsakanin shi da shi, saboda haka sai shi wannan sahabi mutumin Madina, Sa'ad bin Rabi', sai ya ce ma Abdurrahman bin Auf, inni aksarul ansari malan. Ya ce masa, duk garin nan, duk musulman Madina, babu wanda ya kai ni yawan dukiya. Abinda nake so da kai, fa aqsibu mali nisfaini, zan raba dukiya ta gida biyu, in baka rabi. Wali imra'atani, kuma mata na biyu ne. Fanzur a'jabahuma ilaika, zan kira mata biyun, ka kalle su, wanda ka fi sha'awarta, fasammi hali, sai ka kira sunanta, utalliquha, zan sake ta. Fa idan qabbat iddatuha, idan ta gama iddanta, fatazawwajha, kai sai ka aure ta. Ka duba imanin waɗannan mutane, saboda suna da ƙarfin imani. Ya ce zai raba dukiyarsa gida biyu, ya ba mu Abdurrahman bin Auf rabi, zai sake matarsa. Nan ma ba shi zai zaɓa ba, zai turo matan. Abdurrahman bin Auf ya zaɓi wanda ta humar, ya kira sunan, zai sake ta, in ta gama idda sai aure ta. Abdurrahman bin Auf sai ya ce, barakallahu laka fi ahlika wa malika, Allah shi maka albarka ga dukiyarka da iyalinka, ba na buƙatar ko ɗaya. Kaga kuma wannan shi ke nuna maka su mutane ne da lahira ce gabansu ba duniya ba. Idan a yau ne, a guje mutum zai yadda. Sai masa addu'a, ya ce, Allah shi maka albarka ga dukiyarka da iyalinka. Aina suqukum, ina kasuwarku take a nan? In ji Abdurrahman bin Auf, ina kasuwarku take? Shi abin da yake so ya sani, a nuna mar inda kasuwa take. Kaga kenan duk wanda ya nema Allah zai bashi. Idan mutum ya kashe zuciyarsa, to sai Allah ya dora shi akan wannan hanya. Abdurrahman bin Auf yana so ya san inda kasuwa yake. Fadalluhu ala suqi Bani Qainuqa, suka nuna mar wata babbar kasuwa. Ita wannan kasuwa tana yankin Yahudawan garin Madina, babban kasuwa ce. Faman qalaba illa wa ma'ahu fadlun min aqitin wa samni. Ana sai ke ba da labari, ya ce bai dawo ba a ranar farko sai da ya samu riba da abin da ya tafi cinikinsa, abin da ya shafi cuku, abin da ya shafi kitse da sauransu, ya samu riba. Sun mata ba alguduwa, rana ta biyu ya koma, rana ta uku ya koma, Allah yana ta bashi.
Duk wanda ya nema zai samu, sai dai in bai dogara ga Allah ba. Sun maja a yauman, wata rana sai gashi ya taho, bihi sufura, jikinsa akwai launin yalo. Kaga kuɗi ya samu har an yi aure, kuɗi ya samu har an yi aure. A wannan riwayar Anas ya ce falakiyahu nabiyyu fi sikkatin min sikakin Madina. Annabi ya haɗu da Abdurrahman bin Auf a wata hanya cikin hanyoyin garin Madina, suka haɗu. Wa alaihi wabarun min sufra, a jikin Abdurrahman bin Auf akwai al'atharu, shine alwabar, akwai ragowa, akwai alama na launin yalo a tare da shi. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, mahayan, me ya faru? Ma sha'anuka? Kala, sai ya ce, tazawwatu, na yi aure ya Rasulallah. Sai annabi ya ce, barakallahu laka, Allah shi maka albarka, aulim walau bishatin, kai walima ko da ko ta akuya ne. Abdurrahman bin Auf sai da aka wayi gari ya fi duk wani sahabin manzon Allah dukiya. Saboda haka yasa duk mutumin da ya dogara ga Allah, to Allah zai isar mishi. Allah ka kara mana tawakkali. Al-Imam Nawawi shi ma ya tabbatar da bayani da muka gabatar game da wannan kalma da ta zo daga bakin Anas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga launin sufra, asara sufratin, ya ga alamar, shine al'asar, alama ta launin yalo a jikin Abdurrahman bin Auf, wato alamar turare na mata. Shine al-Imam Nawawi ya ce innahu ta'allaqa bihi atharun min az-za'faran wa ghayruhu min tibil urusi, min tibil arus, wa lam yaqsidhu. Ainihi ya samu wannan turaren daga jikin amaryarsa, ba wai da gangan ya ɗebi turaren ya shafa a jikin shi ba, tunda ita amaryan halal ne ta shafa turare, shi kuma Abdurrahman halal ne ya kusance ta, sai ya zamanto turaren jikinta ya shafi nashi tufafi. Amma babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana namiji ya saka turare irin na mata. Turaren mata a zamanin shine a za'afaran, kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa, ya ce faqad sabata fi sahih an-nahyu an taza'furi lirrijali. Maza haramun ne su shafa turare irin na mata. Bare dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta namiji ya kwaikwayi mace, mace ta kwaikwayi namiji, hatta ta sashin turare a wancan zamani. To in muka dubi wannan hadisin da kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga Abdurrahman bin Auf ya yi walima. Manzon Allah ya ce aulim, kai walima. To kaga an samu umarnin manzon Allah. Manzon Allah ya ce aulim, wannan shi ake nema dama. Saboda haka yasa wannan hadisin ya zama na farko a babin walima, saboda me? An samu kalmar umarnin walima ta fito daga bakin manzon Allah. Annabi ya yi umarni ga wanda ya yi aure, ya ce masa kai walima. Wato wannan hadisi yana daga cikin dalilai da suke nuna bambancin zamaninmu da zamanin manzon Allah. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su damu da taron ɗaura aure ba, gaba ɗaya babu wanda ya damu da shi. Muhimmin abu shine walima. To sai zama a yanzu akasi ne, mutane sun fi damuwa da taron ɗaura aure, sai a yi watsi da walima. Sai zama akasin abin da ya tabbata sunna a zamanin manzon Allah. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaura aure mutum biyu ne kawai. Don mutum biyu sun ɗaura aure, wannan aure yayi, aure ya inganta. Me ake so ga auren? In dai ana son saboda a ga haɗuwar mutane don a tabbatar da shaidar aure, wannan ta walima ne. Ai kaga Abdurrahman bin Auf ya haɗu da Annabi a hanya, manzon Allah ya ga turare a jikinsa, me ya faru? Sai ce na yi aure. Yanzu idan da taron ɗaura aure ne muhimmi, ya za a yi Abdurrahman bin Auf ya yi aure a garin Madina manzon Allah bai sani ba? Kaga ba zai yiwu ba. Amma Annabi bai mar faɗa ba, ce yanzu ka yi aure baka gaya min ba? A sai ya ce to ka yi walima. Kaga da ya ce ya yi aure, sai ce Allah maka albarka. Ashe kenan haɗuwar auren ba shine muhimmi ba, walimar ita ce muhimmiya, ba haɗuwar auren ba ce. Wannan abu ne ma a fili wanda duk wanda ya karanta hadisin zai gane. A ce Abdurrahman bin Auf ya yi aure a garin Madina, manzon Allah bai sani ba. Ashe kaga haɗuwa a ɗaura auren Ba abu ne muhimmin gaske a zamanin manzon Allah ba, amma walimar ita ce muhimmiya, saboda haka yasa aka samu umarnin manzon Allah. A nan akwai bayanin da al-Usaimin ya yi, yana a Sharhul Mumti, a Sharhul Mumti, littafin fiqhunsa. Na biyu, abinda muka sa muhimmi akai wanda ba shi da hujja shine za ka samu idan an yi aure, surukai su yi walima, suriki ya yi walima. Kai ne ka aure da yarka, sai ka kira walima. Kai uban amarya kai walima, ko uban ango ya yi walima. Al'usaimin yana cewa wahiyya mashru'atun fi haƙƙi zauji. Asali walima ya taƙaita ga miji. Ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ne da Abdurrahman bin Auf, shi ya yi aure, ba magana da matar Abdurrahman bin Auf ba. Li'anna an-nabiyya qala li Abdurrahman bin Auf awlim, ya ce wa lam yaqul li asharihi. Amma Annabi bai gaya masurukan Abdurrahman bin Auf ya ce musu aulimu. Manzo Allah bai ce ku je ku yi walima ba. To zaka ga a zamanin yau mutum idan ya aure da yarsa sai shirya walima. Wannan walimar ba ta da asali kafin zuwan manzon Allah, kuma ba ta ma da asali a zamanin manzon Allah. Wace walima ce muhimmiya? Ita ce walimar da ango zai. Wannan ita ce walimar da ta samu umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan walima ita ce ta tabbata a sunnar Manzon Allah. Wanda ya yi aure shi yake walima. Idan da a ce surukai suna da hurumin yin walima, babu shakka da manzon Allah zai faɗa a wurin, kamar yadda Al-Usaimin yake cewa. Amma Annabi bai gaya ma surukan Abdurrahman ya ce ku je ku yi walima ba. Manzon Allah bai gaya musu ba. Amma kamar ta sashin mace, mace ta yi walima, wannan yana da bambanci. Ita amarya ta yi walima, tunda ango ya yi walima, amarya ta yi walima, wannan yana da sauƙi, yana da sauƙi, ko da dai shi ɗin ma bai shahara a zamanin manzon Allah ba. Yana daga bayanin Bin Baz da ya kawo a fatawa Nurun Alad Darbi, yana cewa fa idza du'iyatil mar'a ila walima, wato asali walimar mace ja'iz ne, ja'iza ne, halal ne. Amarya kamar yadda ango zai yi walima, ita ma amarya ta yi walima, wannan babu laifi. Kuma in ka dubi maslaha ma za ka ga cewar hakan ya dace, saboda mata suna son shagali. Idan ka hana su walimar, to wata tsiyar za su kullo, wata tsiyar za su kulla. To gwanda ma ka bari su yi walimar, bare kuma bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. A ce sun haɗu sun taya ‘yar uwarsu murna saboda ta yi aure, wannan bai bambanta da kuma maza kun haɗu kun taya ɗan uwanku namiji ya yi aure ba. Wannan yana Fatawar Lajna a mujallar na 19 shafin 135. Wato akwai wani hadisi wanda shi yake ɗaukan mizani a kai, kamar wata ƙa'ida ce. Hadisin Aisha, a lokacin da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam an rajuli yajidul balala wa lam yadhkur ihtilaman, ya Rasulallah, mutum ne ya gama ni ya fito masa bayan ya yi bacci. Yana faruwa za ka samu mutum ya yi bacci ya farka sai ya gama niyya a jikinsa, amma kuma bai tuna ya yi mafarkin jima'i a wannan mafarkin baccin ba. Ya yi bacci babu shakka, amma shi mafarkin da ya yi ba na jima'i ba ne. Yana tashi sai ya gama niyya a jikinsa. To idan mutum ya tashi ya gama niyya a jikinsa bai tuna yin mafarkin jima'i ba, sai manzon Allah ya ce yaktasil, zai yi wanka. Kaga wannan fatawar Annabi ne kai tsaye, fatawar Annabi ce kai tsaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa, ka kwanta ka yi bacci baka tuna mafarkin jima'i ba, ka tashi sai ka gama niyyi, to za ka yi wanka. Wannan ijma'an duk malaman sunna sun yarda. Wa anir rajuli yara annahu qad ihtalama. To sai na biyu, mutum ne yayi barci ya tabbata yayi mafarkin jima'i, amma da ya farka walam yajidil balala, jikinsa babu mani. Ya yi bacci ya tabbata ya yi mafarkin jima'i, amma da ya farka ba mani a jikinsa. Sai manzon Allah ya ce la gusla alaihi, babu wanka, ba zai yi wanka ba. So kaga muhimmin abu shine samuwar maniyi din. To a nan sai Ummu Sulaim Mace ta ga hakan ita kuma, ba namiji ba, sai zama mace ce irin wannan ɗin ya faru da ita. Kaga tambayar da aka yi wa manzon Allah akan namiji ne, namiji ya kwanta ya barci, la yadhkuru ihtilaman, bai tuna ya yi mafarkin jima'i a wannan baccin ba, amma da ya tashi sai ya gama niyi, sai manzon Allah ya ce zai yi wanka. Sai aka ce mutum na biyu yara annahu qad ihtalama, ya tabbata ya yi mafarkin jima'i a baccinsa, amma da ya farka lam yajidil balala, bai gama niyi ba, sai manzon Allah ya ce la ghusla alaihi, ba zai wanka ba. Sai Ummu Sulaim ta ce to in mace ce kuma waɗannan biyun suka auku da ita fa, a alaiha gusulun, ita ma za ta yi wanka? Kaga tana so ta gane shin akwai bambanci a tsakanin hukuncin da ya shafi mace da kuma namiji. Sai manzo Allah ya ce na'am, ƙwarai kuwa, innaman nisa'u shaqa'iqur rijali. Sai manzo Allah ya ce ai maza ƴan uwan mata ne. Wato annabi yana nufin da mace da namiji hukuncin su ɗaya ne a sunnar Manzon Allah. Duk abin da aka ce namiji ya yi to ya shafi mace, duk abin da aka ce mace ta yi ya shafi namiji, sai fa idan shari'a ce ta keɓanta. Wannan yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2863. Don haka wannan ka'ida ce, innaman nisa'u shaqa'iqur rijali. Duk wani abin da ka ji an ce mace ta yi to ya shafi namiji. Idan ka ce banda namiji to sai ka samu hujja in ma daga Alqur'ani ko hadisin manzon Allah. So idan aka ce maza an halatta musu walima, mai haramta wa mata? Tunda hukuncin guda ne. Idan namiji an halatta masa walima saboda ya farin ciki ne, ita mace ba ta da buƙatar farin ciki, ba ta da buƙatar ta yi murna? Illa dai kawai abin da shi Bin Baz yake cewa, idza du'iyatul mar'atu ila walima, idan aka kira mace zuwa ga walima kamar ta aure, sai ya ce wajaba alaiha ijaba, ita ma dole ne ta amsa wannan kira. Idan mace ta shirya walima sai ta kira wata mace ta gayyace ta wannan walima na aure, Bin Baz ya ce to amsa wannan gayyatan dole ne akan ita wannan mata, amma akwai sharuɗa. Na ɗaya, an yi wafiƙa zaujuha, idan mijinta ya yarda. So kaga matar aure ba ta tafiya walima sai da izinin mijinta. Na biyu, yuwafiqa zawjaha wa an yarda zawjaha, ya zamanto an dace da wato ainihin yardan mijin nata. Wa an takhruja mustatira, za ta fita ya zama suturar da ta sa sutura ce da ta dace da sunnar Manzon Allah, mutahajjiba, akwai hijabi a tare da ita, ba'idatun anil fitna, ta nisanci fitina. Wa Allah ya kuna fi mahallin da'awa fitina, inda aka shirya za a yi walimar nan ma babu fitina, don za ka samu an shirya walima ne amma ko maza da mata za su haɗu, ta wannan fitina ce. Bi an ya kuna mahallu da'awa aminan, gurin da aka gayyaci matan za su tafi yin walima din ya zamanto akwai amana, laisa fihi fitna, fa innaha tujibu da'awa, wajibi ne ita wannan mata ta amsa gayyatan. Amma idan lam yarda zawjuha, idan mijinta bai yarda ba, wa lam yasmah laha fala takhruja illa bi iznihi, haramun ne matar aure ta bar gida sai da izinin mijinta. Saboda haka ko da an gayyace ta walima ba ta da ikon tafiya sai mijinta ya yarda. Aw kana fi tariqi khatarun, ko ya zama a hanyar inda za ta tafi walimar akwai wani hadari. Kadhalika la takhruju idza kana fi mahalli da'awa khatarun, wurin da aka shirya za a yi walimar ya zama nan ma akwai hadari. Ko fitnatun min ikhtilatir rijali wan nisa, an shirya haduwar maza da mata wanda yana faruwa, za a kira shi da sunan walima, alhali face aka shirya, don haka maza za su zo, mata za su zo, wannan bai dace da tsarin walima ba. Aw munkaratun fi mahallin da'awa, ko ya zama akwai abin da shari'a ta ki a wurin da za a yi wannan walimar, fa innaha la takhruj, to ita wannan matar ba za ta je ba. Sai ya ce to kamar haka wa haka rajul, yanda ya shafi mace haka ya shafi namiji. Kenan ita walima tana zama wajibi wato ga namiji, tana zama wajibi ga mace, amma akan sharuɗa. Waɗannan sharuɗa waɗanda za mu karanta a darasi na gaban insha Allah. To Ibn Hajar ya karanta wannan hadisi da muka kawo da ya kawo a nan, hadisin Anas bin Malik.
Ya kawo, ya yi sharhi a kansa, ya yi sharhin wannan hadisin a cikin Fathul Bari. Shi Ibn Hajar mai littafin Bulugul Maram yana mujallar na 8, shafi na 139, ya ce wa yustafadu min siyaqi, wannan hadisi yana amfana da mu, muna samun fahimta talabu taksiril walimati liman yaqdir. Wannan hadisin yana mana ishara da cewar idan za a yi walima ana son a yi abu mai yawa idan kana da hali. Me dalili? Saboda manzon Allah ya ce aulin, kayi walima, sai ya ce walau bishati, koda da akuya. Idan aka ce koda da akuya, kaga ya gwada mafi kankanci kenan. Wato in so samu ne saniya ko raƙumi gaba. Kaga ya gwada cewar walimar ana son a dafa abinci ne mai yawa, shi yasa manzon Allah ya ce koda da akuya. Tsarin hadisin da ka duba zaka gani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son idan mutum zai yi walima ya dafa abinci mai yawa. Wa ajma'u ala Allah hadda li aksariha, shine sai Ibnu Hajar ya ce duk malaman sunna sun yadda cewar ita walima ba ta da iyaka ta wajen yawa, ba ta da iyaka ta sama. Wa amma aqalluha fa kadhalika, ta kasafa me mafi ƙarancin walima? Sai Ibn Hajar ya ce nan ma malaman suna sun yi ijma'i kan cewa babu mafi ƙarancin walima kuma babu mafi yawan abincin da za a ce ya kamata mutum ya dafa a walima. Babu mafi yawa, babu mafi karanci. Ashe kenan gwargwadon samun ka ne. Ya ce wa mahama ta yassara ajza'a, gwargwadon abin da ya samu a walima to yana isarwa, wanda shine za mu karanta a darasi na gaba insha Allah. Ya ce wal mustahabbu annaha ala qadari halin zauji, saboda ka mustahabi ana la'akari da gwargwadon samun shi miji. Wa kad tayassara alal musir shatu fama fawqaha, idan mutum mai hali ne, idan yana da hali to daga akuya ne zuwa sama. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Abdurrahman bin Auf kayi walima, sai ya ce koda da akuya, saboda manzon Allah ya san Abdurrahman bin Auf yana da hali, yana da wadata. Don haka yasa Annabi ya fara da maganar akuya. Ai akwai mutumin da ko kazar ma bai da ita. Manzon Allah bai gaya masa cewar koda da akuya a matsayin akuyar ta zama ita ce haddi mafi kankanta na yawan walimar da mutum zai yi ba. Shine sai ya magana akan wato sadakin da Abdurrahman bin Auf ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato wani abin mamaki ko muhimmin abu da ya kamata mu sani, wannan sadaki da Abdurrahman bin Auf ya gaya ma manzon Allah, na yi aure, ya ce sadakin da na bayar ala wazni nawati min zahabi, wanda mun ce shine kimar dirhami 5. To a fahimtar al'imamu Malik, wannan ma ya taho ta bayanin Ibn Hajar, yana cikin Fathul Bari, illa dai aksarul ulama, wanda ya taho ta bayanin Alqadi Iyad, Allah ya mishi rahama, ya taho ta bayanin Alqadi Iyad akan cewa akasarin malaman sunna sun ce idan aka ce waznu nawatin min zahabin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kimarsa dirhami 5 ne, qimatuhu khamsatu darahim min alwariq. Idan kuɗi ya kai sulallan azurfa 5, to wannan kuɗi shi ake kiransa waznu nawatin, waznu nawatin. To sai ce amma duk da haka a gefen Malikiya su suna ɗaukan waznu nawatin kimarsa rubu'u dinar ne, rubu'u dinar. To don haka sai al'imamu Malik ya ɗauki wannan hadisin a matsayin shi ne mafi ƙanƙantar sadaki da mutum zai bayar a aurensa. To kaga hujjar ba ta da ƙarfi, saboda Abdurrahman bin Auf ba talaka ba ne, Abdurrahman bin Auf mai wadata ne. Shi yasa manzon Allah ya ce ka yi walima koda da akuya. Kaga ai talaka ba za a ce walima da akuya ba, talaka ba za a ce walima da akuya ba, sai dai a ce walima da kaza. Amma Annabi sai ce aulim walau bi shatin, saboda Abdurrahman bin Auf ko a lokacin ya samu wadata. Sannan Abdurrahman bin Auf da ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sadakin da ya bayar, manzon Allah bai yi korafi akan sadakin ba, bai ce komi ba, sai dai ya gaya masa ya ce ya Rasulallah, na auri mace, ga sadakin, Waznu nawatin min zahabin, wato yana nufin dirhami sule 5. Akasarin malaman suna abin da suka tsaya a kai kenan, wanda ya taho a cikin Fathul Bari, ya zo ta bayanin Alqadi Iyad. To amma ta sashin Malikiya suka ɗauka shine rubu'u dinar. Don haka idan sadakin ka ya gaza sadakin Abdurrahman bin Auf, aurenka bai inganta ba. Da kaga a nan babu inda za mu samu hujjar da take nuna wannan. Domin haka yasa a sunnar Manzon Allah sadaki ba shi da iyaka, wanda mun yi magana a baya, sadaki ba shi da iyaka. To kafin mu dakata, wato babban abin da wannan hadisin yake karantar da mu shine cewar walima wajiba ce. Menene hadisin yake karantar da mu? Walima dole ne. Me yasa aka ce dole? Ka dubi hadisin manzon Allah. Annabi ya ce aulim, kayi walima. Kaga an samu umarnin manzon Allah. To wannan yana cikin min adillatil wujub, cewa walima sunna ce. La, walima wajibi ne. Kuma akwai hadisai waɗanda suke nuna cewar waliman wajibi ne. Daga cikin waɗannan hadisai akwai hadisin Buraida bin al-Husayb al-Aslami, ya ba da labarin Sayyiduna Ali lokacin da ya auri Fatima, Allah ya kara musu yarda. A lokacin da Sayyiduna Ali ya auri Fatima, lamma khataba Aliyun Fatimata qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce ma Sayyiduna Ali, innahu la budda lil ursi min walimatin, innahu la budda lil ursi min walimatin. Manzon Allah ya ce ma Sayyiduna Ali, dole ne ango sai yayi walima. Wannan ma kaga ya kawar da ma duk inda za a samu wani kokwanto. Manzon Allah a nan ya ce aulim, je ka yi walima. Za ka ɗauka aito ba dole ba ne, amma kamar abin da annabi ya ce ma Sayyiduna Ali, la budda lil ursi min walimatin. Akwai riwayar da ta zo ya ce ya Aliyu, manzon Allah ya ce ma Sayyiduna Ali a lokacin da ya auri Fatima, ya ce ya Ali, la budda lil ursi min al walimati, dole ne sai an yi walima idan mutum ya aure. To a nan da annabi ya faɗi haka, sai don Ali kuma gashi talaka, manzon Allah ya ce dole sai an yi walima. To akwai Sa'ad bin Abi Waqqas yana kusa, sai ya ce indi kabashin, ni ina da rago, zan ba da gudunmawa. Wa jama'a lahu rahatun min al-ansari asu'an min az-zurra. So akwai kuma mutanen Madina, sai wanda ya ce to zan ba da mudu ɗaya na masara, wancan ya ce ni ma zan ba da guda. Kaga kenan an yi lancin. Aka yi wa Sayyidina Ali walima. Falamma kana lailatul bina'i, to wannan aure aka yi kenan, wanda wannan shi ya tabbatar da an yi walimar kafin kuma ta tare. An yi walimar kafin ta tare a wannan riwayar kenan. Shi yasa ya ce falamma kana lailatul bina'i, ranar da za ta tare, sai manzon Allah ya ce masa Sayyidina Ali, la tuhdis shay'an hatta talqani, kar kai komi sai ka zo ka haɗu da ni. Saboda haka sai ya zo ya samu annabi ya ce to lokacin tarewa ya yi. Fada'a Rasulullahi bima'in, sai manzon Allah ya sa aka kawo masa ruwa, fatawadda'a minhu, yayi alwala da wannan ruwan. Summa innahu afraga ala Ali, sai ya ɗebi ruwan sai ya zuba masa Sayyidina Ali. Wannan khususiya ce, ba za ka ce kai ma za ka yi ma ango haka ba. Babu wata albarka da take wajenka in banda irin ta manzon Allah. Sai ya zuba masa Sayyidina Ali, sai ya ce masa Allahumma barik fihima wa barik alaihima wa barik fi naslihima. Manzon Allah ya ce masa Sayyidina Ali da Fatima, Allahumma barik fihima wa barik alaihima wa barik fi naslihima. Ya yi musu addu'a, ya yi mazuriyar da za su haifa ma addu'a. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2419. To kaga wannan hadisin tabbas ya fito da wajibcin walima a fili. Sai duna Ali gashi talaka ne, manzon Allah ya fi kowa sani saboda dan uwan shi ne, ya fi kowa sani. Amma annabi sai da ya gaya masa, ya ce ya Ali, innahu la budda lil ursi min al walima, dole ne idan an yi aure sai an yi walima. Kaga kenan walima wajibi ne. Wannan dalilin yasa Ibn Hajar ya kawo hadisin Abdurrahman bin Auf, saboda wannan hadisin muttafaqun alai, ya wuce hadisin Sayyidina Ali ta wajen inganci.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحمد لله. Sai hadisi na gaba. Wa an Ibn Umar, an karbo hadisin nan daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yardansa gare shi da mahaifinsa. Kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Umar ya ce manzon Allah ya ce, iza du'iya ahadukum ila alwalimati falyatiha. Idan an kira ɗayan ku zuwa ga wata walima, to lallai ne ya je mata. Muttafaqun alai. Hadisin al-Imam Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin riwayarsa. Yana Sahihul Bukhari, babu haqqi ijabatil walimati wad da'wa. Sunan babin kenan, hakkin amsa gayyatar walima. Kaga mun ce shirya waliman dole ne, saboda wannan umarni da ya zo a hadisin farko, annabi ya ce ma Abdurrahman bin Auf aulim, saboda haka shirya walima ya zama wajibi, matuƙar walima ta aure. To amsa gayyatar walima kuma fa, shine Ibn Hajar ya kawo hadisi na biyu. Hadisin farko yana magana akan hukuncin shirya walima, hadisi na biyu yana magana akan hukuncin amsa kiran walima. Kowanne su wajibi ne, don abinda ya samu umarnin manzon Allah, iza du'iya ahadukum ila walima, idan an kira ɗayan ku zuwa ga walima, falyatiha, sai ya je gare ta, sai ya je gare ta. Kaga umarni ne, falyatiha. Hadisin yana Sahihu Muslim, babul amri bi ijabati da'i ila da'awa, shine hadisi na 1429. Akwai riwaya ta biyu da ta zo, shine ya ce wali Muslimin, a riwaya ta al'imamu Muslim, banda al'imamu Bukhari kenan. An samu riwaya da ta zo a Sahihu Muslim, babul amri bi ijabati da'i ila da'awa, hadisi na 1429. Kuma wannan lafazi yana Sunan Abi Dawud, yana babu ma ja'a fi ijabati da'awa. A wannan lafazi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza da'a ahadukum akhahu, idan ɗayanku ya kira ɗan uwansa, idan ɗayanku ya gayyaci ɗan uwansa, fal yujib, sai ya amsa. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ursan kana aw nahwahu, shin angwanci ne ya kasance gayyatar da aka yi, aw nahwahu ko makamancinsa. Wannan yana nuna cewar ba ma walimar angwanci, walimar aure ba, duk wata gayyata da musulmi zai maka wajibi ne ka amsa, sai dai idan akwai larura, saboda an samu umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam, ursan kana aw nahwahu. Manzon Allah ya ce saboda murnan aure ko kuma makamancinsa. Akwai riwaya da ta zo a Sahihu Muslim har yanzu, kuma tana Sunanun Nasa'i, babu ijabati da'awati. Lafazin da ya zo shine, man du'iya ila ursin aw nahwihi falyujib. Bai kawo shi a nan ba. Man du'iya ila ursin aw nahwihi falyujib, wanda aka kira shi zuwa ga walima ta aure ko wata walima mai kamar haka, annabi ya ce to lallai ne ya amsa. Kaga kenan amsa gayyatar musulmi ta walimar aure ya zama dole. Idan musulmi ya gayyace ka, sai fa idan akwai larura, domin akwai sharuɗa na walima ɗin wanda shine zai zo a karatun hadisai da suke gaba a cikin wannan babin. To wannan yasa waɗannan hadisai, wannan hadisi da muka karanta, hadisin Abdullah bin Umar, shi yake nuna cewar ka amsa gayyatar walima dole ne. Walima kuma ba ta aure kaɗai ba, shi yasa aka samu wannan riwaya ta biyu da ya kawo, idza da'a ahadukum akhahu falyujib ursan kana aw nahwahu. Idan dai dan uwa ya kira ka zuwa ga wata gayyata ta walima, to wajibi ne ka amsa gayyatarsa. Gayyatar nan ta murnan aure ne ko makamancin haka. Akwai lafazin da ya zo yana Sahihul Bukhari, babu ijabati da'i fil ursi wa gairihi.
Kuma yana Sahihu Muslim, babul amri bi ijabati da'i ila da'awa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajibu hazihi da'awa. Shi ma wannan muttafaqun alai. Wannan lafazin ma yana Sahihul Bukhari da Muslim. Ajibu hazihi da'awati, ajibu hadhihi da'awata idza du'itum laha. Manzon Allah ya ce ku amsa wannan gayyata idan an gayyace ku gare ta. Ku amsa wannan gayyatar idan an gayyace ku gare ta. Yana nufin gayyata da ta shafi murnan aure. To Nafi'u maula Ibn Umar yake ba mu labarin Abdullahi bin Umar wanda ya ruwaito wannan hadisin, yaron Sayyiduna Umar bin Khattab, Allah ya kara musu yarda. Nafi'u yantaccen bawansa ne, shi ya fi kusa da shi. Sai yake cewa wa kana Abdullahi ya'ti da'awa fil ursi wa ghairil ursi. Abdullahi bin Umar da ya ruwaito hadisin nan, to duk gayyatar da aka yi mishi Abdullahi bin Umar yana halatta, wa huwa sa'imun, kuma yana azumi, zai tafi wannan gayyatar, ba karya azumin zai ba, amma zai amsa saboda ya aiki da hadisin da shi kansa ya ruwaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Umar ya ruwaito hadisai daban-daban daga manzon Allah waɗanda suka shafi amsa gayyata. Hadisan wato da ya ruwaito sun fi yawa akan hadisin da wani sahabin manzon Allah ya ruwaito dangane da amsa gayyata. Kaga Ibn Hajar ya kawo mana hadisi guda kawai wanda ya zo muttafaqun alai, shine hadisin Abdullahi bin Umar wanda ya kawo hadisi na biyu. To akwai lafuzza da aka samu waɗanda ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi ijabati da'awa. Misali, akwai hadisin da ya ruwaito, wannan yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 5108. Hadisin baya Sahihul Bukhari da Muslim. Manzon Allah ya ce man sa'ala billahi fa'a'atuhu, duk wanda ya roƙe ku da sunan Allah to ku bashi. Idan dai kana da shi sai wani ya ce don Allah ka ban, to inda hali ka bashi. Duk wanda ya roƙe ku da sunan Allah, in kuna da hali ku bashi. Sai manzon Allah ya ce wa man da'akum fa'ajibu, kuma duk wanda ya gayyace ku ku amsa mishi. Wannan hadisin shi ma ya inganta, hadisin Abdullah bin Umar ne. Sannan akwai wani lafazi kuma har yanzu, man ista'adha billahi fa'a'izuhu, duk wanda ya nemi tsaro da Allah to ku bashi wannan tsaro. Wa man sa'ala billahi fa'atuhu wa man da'akum fa'ajibuhu. Manzon Allah ya ce duk wanda ya roƙe ku da sunan Allah to ku bashi idan da hali, kuma wanda ya kira ku ya gayyace ku to ku bashi abin da ku amsa masa zuwa ga wannan gayyata da ya muku. To idan muka dubi waɗannan hadisan waɗanda Ibn Hajar ya kawo da waɗanda na karanta, misali hadisi na biyu kenan, hadisin Abdullahi bin Umar. Me hadisin yake karantar da mu? Idza du'iya ahadukum ila walima falyatiha. Idan an kira ɗayan ku zuwa ga walima to lallai ne ya je gare ta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan an kira ɗayan ku zuwa ga walima, lallai ne ya je gare ta. Me yake karantar da kai? Amsa gayyatar walima dole ne. To sai ya kawo hadisi na gaba, ya ce idza da'a ahadukum akahu falyujib. Idan dan uwa ya kira dan uwa ya gayyace shi to ya amsa. To sai manzon Allah ya ce ursan kana aw nahwahu, shin gayyatar na walimar aure ne ko makamancinsa? Ashe kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wajen amsa gayyata bai takaita amsar ga walimar aure kadai ba, ba walima ta aure kadai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu amsa ba. Shi yasa ya ce ursan kana aw nahwahu, shin gayyatar ta aure ne ko makamancinsa? To wannan shi ya nuna cewar duk wata gayyata idan musulmi ya maka wannan gayyatar, idan kana da hali ka amsa, sai dai idan akwai larura. Idan akwai larura to wannan ba laifi ba ne. To walimomi, wannan yasa kake gani kusan duk littafin fiqihu zaka ga suna jera walimomi daban-daban, walima daban-daban, kuma waɗannan walimomin duk an san su tun a zamanin manzon Allah. Ya zo ta bayanin al-Imam Ahmad bin Abi Imran al-Baghdadi, ya ce kanatil arabu, larabawa tun daɗewa.
Tusammi ta'am alladhi yut'imuhu ar-rajulu idza wulida lahu mawludun ta'amul khursi. Tun daɗewa idan mutum ya samu haihuwa, yakan dafa abinci sai ya kira mutane saboda murnan wannan haihuwa da ya samu. Tun daɗewa Larabawa suna kiran wannan abincin walima ce da ake kiranta alkhursu. Wa tusammi ta'amal khitani. Sannan akwai abincin da akan yi saboda kaciyar yaro. Wannan na kaciyar yaro shine wanda malamai suka samu saɓani a kai. Akwai malaman da yawa da suke ganin walima ta kaciya ba ta da asali a sunnar Manzon Allah. To amma lallai a zamanin da ba shakka akwai wannan walima din. Mutanen da sukan yi walima saboda kaciyar yaro, suna kiran shi ta'amul i'zar. Yaquluna qad a'zara ala waladihi. Wa idza bana ar-rajulu daran, idan mutum ya gina gida, idan mutum ya gina sabon gida, a wishtaraha, ko ba sabon gida ba ne sai ya sai gida. Idan ka sayi gida, kafin ka tare sai ka kira mutane walima. Fa'at'ama, sai ake kiran shi alwakira. Alwakira shine walimar da mutum yakan yi saboda tarewa a gidansa. Mutum ne sabon gini, saboda haka sai ya kira mutane, aka dafa abinci, aka zo aka ci wannan abincin, suna kiran shi ta'amul wakira. Wa idza qadama min safarin, idan mutum ya dawo daga tafiya, nan ma yakan yi walima, suna kiran shi ta'amun naqi'a. Wato sun kai kamar guda bakwai. Al-Imam Nawawi shi ma ya ƙirga su, yana Sharhu Sahihi Muslim. In ka dubi sharhin waɗannan hadisai da muke karantawa, daga cikin su akwai alwadima lima yuttakhadhu inda al-musiba. Mutum ne musiba ta same shi ya samu kuɓuta, saboda haka sai ya kira walima, ya kira walima saboda wannan musiba da ya samu kuɓuta daga kanta. Sannan akwai al-ma'duba. Al-ma'duba ita ce liyafa. Al-ma'duba walima ce, amma sunanta liyafa. Liyafa shine mutum ya shirya abinci musamman kawai sai ya gayyace ka. Dama an shirya abincin ne saboda girmama ka. Wannan ya tabbata a zamanin manzon Allah. Sahabbai sukan shirya abincin liyafa su kira manzon Allah ya taho a ci abincin saboda girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. So waɗannan nau'ukan abincin kowane da sunan shi. In ka lura da wannan hadisin da muka karanta, babu shakka yana ishara da cewar ko da waɗannan walimomin ne wani ya kira ka, wajibi ne ka amsa. Ai shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ursan kana aw nahwahu. Ashe kaga kenan gayyatar da aka yi maka ta murnan aure ce ko ta wani abu makamancin haka. To don haka yasa zaka ga manyan masana waɗanda suke magana akan aƙida, zaka ga in sun taho maganar amsa gayyata sukan sassauta, saboda me? An samu hadisi daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ursan kana aw nahwahu. Wannan kalma kuma ga riwayar da muka samu, ajibu hazihi da'awa iza du'itum laha. Manzon Allah ya ce ku amsa wannan gayyatar idan an gayyace ku. To lafuzzan daban-daban waɗanda Abdullahi bin Umar ya rawaito, wannan dalilin yasa to sai aka samu sabanin fahimta a tsakanin malaman sunna, ba a samu ittifaki ba, babu shakka. Kamar yadda ya taho a Tarhu Tasrif na Al-Hafiz al-Iraqi, yana mujallal na 7 shafi na 70. Ikhtalafa al-ulama wa ahlul lugha fil walima. Masana harshen Larabci, malaman fikihu, sai zaman to fahimtar su ta saba. Fal mashhuru, abin da dai ya tabbata ya shahara, shine ikhtisasuha bi ta'amil ursi. Abincin walima na aure, wannan babu shakka shine wajibi. Wannan shine abin da ya shahara a tsakanin malaman sunna gaba ɗaya. Idan aka ce mutum ya gayyace ka walima ta aure, to wannan shine dole. Wa mimman zakar zalika al-Jawhari fi Sihah wa Ibn al-Asir fi kitabihi an-Nihayah fi Gharib al-Hadith. A fahimta ta farko, wujubu ijabati da'awati mutlaqan. Idan mun dubi zahirin waɗannan hadisai da muka karanta, wajibi ne idan ka samu aure ka shirya walima. Na biyu, idan ka shirya walima, duk wanda ka kira wajibi ne ya amsa wannan gayyata, sai fa idan yana da larura. Da wannan fahimta ta farko kenan, mutlaqan. Kuma ba ma maganar angwanci kadai ba, duk wata gayyata da musulmi zai kira wani ɗan uwa musulmi, Wajibi ne ga wannan musulmi ya amsa, saboda waɗannan hadisai gaba ɗaya na manzon Allah, saboda aiki da waɗannan hadisan gaba ɗaya waɗanda Abdullahi bin Umar ya ruwaito. So kar ka ɗauka sai an wato walima ta aure shine ursan. Me dalili? Saboda manzon Allah ya ce ursan kana au nahwahu. Manzon Allah bai ce ka amsa gayyatar walima ta aure kadai ba, sai manzon Allah ya ce au nahwahu, ko makamancin haka. To al-Imamu Shafi'i, Allah ya mishi rahama, akwai littafinsa wanda shine mafi girman littafi, shine Kitabul Ummi. Idan kana da Kitabul Ummi, mujallal na 6, shafin 196, zaka ga bayanin al-Imamu Shafi'i. Shi al-Imamu Shafi'i ya yi aiki da duka hadisan nan da Abdullahi bin Umar ya ɗauko ya rawaito. Ya ce itiyanu da'awatil walima haqqun, ka amsa gayyatar walima, ya ce dole ne, hakki ne wanda ke tsakanin musulmi da musulmi. Wal walimatu allati tu'raf walimatul ursi, walimar da aka ce an shirya ta saboda aure, wa kullu da'awatin, duk wata gayyatar da aka yi ala imlakin aw nifasin aw khitanin aw hadithi sururin, ko wani ne ya samu wani abin farin ciki saboda ka sai shirya walima, idan dai aka kira ka, du'iya ilaiha rajulun, al-Imam Shafi ya ce fa ismul walimati yaqa'u alaiha, saboda ka sunan walima ya hau kan wannan gayyata da aka yi maka. Sai al-Imam Shafi ya ce wala urakhisu li ahadin fi tarkiha, saboda ka inda mutum zai samu haihuwa sai ya shirya walima sai ya kira ka, al-Imam Shafi ya ce ni ba zan maka sassaucin karkaje ba, saboda ba waliman aure ba ne, waliman haihuwa ne. Ya ce ba na sassauci a wannan gefe. Ya ce walau tarakaha lam yabni li annahu asin fi tarkiha. Amma inda za a gayyace ka, kamar misali mutum ya shirya walima saboda ya gina gida, da ya gina gida sai ya shirya walima, sai ya ce wani ina gayyatan ka, sai ka ki zuwa. Al-Imam Shafi ya ce to ni ba zan ce kayi laifi ba, ba zan ce kayi laifi ba, kama yabinu li fi walimatil ursi, tunda wannan walimar da ka ki zuwa ba walimar aure ba ce, amma da walimar aure ce wannan kan babu shakka kayi laifi, saboda wannan hadisi da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ce wa hal yaftariqani wa kilahuma yukallaf inda hadisi sururin, wa min haqqil muslim alal muslim an yusirrahu, ila qad yajtami'ani fi hadha wa yajtami'u fi hadha. Wato kusan babu bambanci a tsakanin walimomin nan. Akwai ta inda waliman aure ke zama dole, ya ce akwai ta inda wata walima ba ta zama dole saboda rashin ittifaki na malaman sunna, rashin ittifaki. Amma shi a fahimtar al-Imamu Shafi'i, idan an kira ka fala uhibu an yatakallafa an, matuƙar an shirya wata walima sai aka gayyace ka, to ya ce a fahimta ta bai kamata ka ki zuwa ba. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Wannan ita ce fahimtar al-Imamu Shafi'i, kuma akwai malaman da dama waɗanda suke ganin haka. To fahimta ta farko, al-Imamu Shafi'i yana ganin kowace gayyata amsa mata dole ne, saboda zahirin waɗannan hadisai da aka samu daga Abdullahi bin Umar, Allah Maɗaukaki ya ƙara masa yarda da mahaifinsa. Al-Imam Nawawi a sharhinsa Sharhu Sahihi Muslim ya ce fihi al'amru bi huduriha. In ka dubi hadisin Abdullahi bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza da'a ahadukum akhahu, fa hadisi na farko, idza du'iya ahadukum ila alwalima falyatiha, idan an kira ɗayan ku zuwa ga walima to ya amsa, ya amsa. Fihi al'amru bi huduriha, kaga an samu umarnin mutum ya halarci walima. Sai ya ce wala khilafa fi annahu ma'murun bihi, walakin hal huwa amru ijabin aw nadbin fihi khilaf. Shin wannan umarni mustahabi ne ko dole ne? Wannan yasa aka samu sabanin fahimta. Akwai malaman da suke ganin fardu ainin ala kulli man du'iya, duk wanda aka ayyana shi aka shirya walima, walima ta aure, sai aka ce wane ka zo, to wannan gayyata ta zama dole a kansa in dai a cikin garin ne. Amma idan ba a garin ba ne, to yana da uzuri, wanda akwai dalilai waɗanda suke kada wannan wajibcin. Ina jin Shine za mu karanta a darasi na gaba insha Allah. Lakin yasqutu bi a'zarin, shine al-Imam Nawawi ya ce duk wanda aka gayyace shi ga walima ta aure dole ya amsa, sai dai kawai idan akwai uzuri. Wasani annahu fardu kifaya. Sannan fahimta ta biyu, akwai malaman da suke ganin amsa gayyatar waliman aure ba fardu ainin ba ne, fardu kifaya ne. Fardu kifaya, idan aka samu wani musulmi ya halarci gurin, shikenan ya ɗauke masaura. To kenan idan mutum ya shirya walima ta aure ya yi gayyata, inda an samu ko da mutum guda ne ya amsa, to sauran musulmai babu laifi a kansu. Wanda shi ake cewa fardu kifaya, kasancewar wasu sun halatta sun ɗauke laifin ga wasu. Amma idan aka ce fardu ainin, shine bayanin al'imamu Shafi'i. Fardu ainin, da zaran an ce wane ina gayyatar ka walimar aure, to ya zama tilas, sai dai idan akwai larura. Wa salisu mandubun. Sannan fahimta ta uku, akwai malaman da suke ganin mustahabi ne. Akwai malaman da suke ganin ita kan, wato walimar ita kanta shirya ta ba farilla ba ne, amsa gayyatar ta ba farilla ba ne. Akwai masu wannan fahimta. To al-Imam Nawawi duka ya kawo bayani akai, ya ce wa naqala al-qadi ittifaq al-ulama ala wujub al-ijaba fi walimat al-ursi. Duk malaman sunna babu shakka sun yadda in dai amsa gayyatan walimar aure ne, wannan dole ne. Idan aka gayyace ka waliman aure, dole ne ka amsa, sai dai idan akwai larura. Wa ikhtalafu fi ma siwaha. Amma banda waliman aure, duk wata walima to wannan babu ittifaqi akai. Al-Imam Malik, jumhurun malaman fiqh suna cewa la tajibul ijabatu ilaiha. Waliman aure ne kadai ya zama dole mutum ya amsa, amma banda waliman aure duk wata walima idan an shirya ba dole ba ne ka je. Wannan fahimtar al-Imam Malik kenan. Amma kaga al-Imam Shafi'i shi yana ganin dole ne a yi aiki da zahirin hadisin manzon Allah. To kuma ba al-Imam Shafi'i kadai ba, akwai kamar ahlul zahir da ke cewa, musamman Ibn Hazmi, tajibul ijabatu ila kulli da'awa, duk wata gayyata da aka yi dole ne ka amsa mata. Wannan fahimtar ahlul zahir wanda Ibn Hazmi yana daga cikin su. In ka dubi littafinsa Al-Muhalla, kitabun nikahi, a mujallar 9 shafi na 24, Ibn Hazm ya ce wa fardun ala kulli man du'iya ila walima, duk wanda aka kira shi zuwa ga walima farilla ne ya halatta, au ta'amin, ko aka kira ka zuwa ga wata liyafa ta abinci, fardun an yujiba, farilla ce ka amsa wannan kira da aka yi ma. Sai ce illa min uzurin, sai dai idan kana da uzuri. Sai ce idan ka tambaye mu meye hujja, sai mu karanta maka hadisin Abdullahi dan Umar. Shine wannan hadisin da muka karanta. Ibn Hazm ya kafa hujja da shi a cikin littafin Al-Muhalla. Yace qad jaa fi ba'd al-asari idza du'iya ahadukum ila walimati ursin falyujib. Wannan riwaya ce guda. Idan an gayyace ku zuwa ga walima ta aure, to dole mutum ya amsa. So kaga an samu hadisi daga bakin manzon Allah. Awradna fiha ziyada ala al-ursi ma'al ursi, yanda ya taho ta hadisin Abdullah bin Umar aka samu ƙari, an samu ƙarin wannan kalma, idza du'iya ahadukum ila walimati ursin, ila walimati ursin. Amma in ka dubi nan lafazin da ya zo a Bulugul Maram, idza du'iya ahadukum ila walimati, ila walimati, alifun lamun shi ya nuna cewa walima ta aure ne. Da an ce ila walimatin, to ya shafi kowace walima. To akwai lafazin da ya zo ila walimati ursin falyujib, wannan shi ya ayyana walima ta aure, shi yasa waliman aure ta zamanto ta farilla, amsa mata farilla ne akan sauran wato nau'uka na walima da ake shiryawa. To haka a littafin Aunul Ma'bud yana mujallar na 10 shafin da 145. Wa qad ihtajja bi hadha man zahaba ila annahu yajibu al-ijaba ila ad-da'wa mutlaqan. Wannan zahirin hadisin da muka karanta, hadisin Abdullah bin Umar, malaman sunna da yawa suna kafa hujja da shi akan cewar amsa gayyatar walima farilla ne. Wannan shi da a fahimtar jumhurin sahabban Annabi Muhammad, jumhurin sahabbai wa tabi'in, aiki da zahirin hadisin manzon Allah wanda ya zo ta bayanin Ibn Hazmi.
Wato Ibn Hazm yana cewa akasarin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai suna aiki da zahirin hadisin Abdullahi bin Umar. Wa wajhu dalala minhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam amara bi ijabati walima wa da'wa. In ka lura, Annabi ya yi umarni a amsa ma walima. Sannan a riwaya ta biyu, idza da ahadukum akhahu falyujib, idan musulmi ya gayyaci musulmi to ya amsa. Sai aka samu abubuwa guda biyu: ijabatul walima, ijabatu da'awa, amsa magayyatar walima da amsa gayyatar abinci kowane iri. Wal aslu fil amri al wujub. Idan Annabi zai ce falyatiha, wanda aka gayyace shi lallai ya je, kaga umarni ne. Saboda ka zahirin umarnin sai zama farilla ne. Wal aslu fil amri al wujub. Shi yasa aka samu wannan riwaya da ta zo ursan kana aw ghayruhu aw nahwahu, wanda wannan ƙarin sai daɗa ƙarfafawa game da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na amsa gayyatar walima. Al-Imam Shaukani, in ka dubi littafin sa Nailul Awtar, al-Imam Shaukani, mujallal na 6, shafin 202, shi ma ya tabbatar da haka. Az-zahiru al-wujub, zahiri shine wajibi na amsa gayyata kowace iri, lil awamir warida, saboda umarni da aka samu sun taho bil ijabati min gairi sarifin laha anil wujubi. In ka dubi hadisan Abdullahi bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni idan an gayyace ka zuwa ga walima ka amsa. Sai al-Imamu Shaukani ya ce to ba a samu wani dalili wanda ya kawar da wannan wajibcin zuwa ga abin da yake sunna ba, ba a samu wannan dalili ba. ولجعل الذي لم يجب عاصيا، وهذا في وليمة النكاح في غاية الظهور. إذا أكت وليمة تأولي wannan a bayyane yake. Wa amma fi ghairiha min alwala'im al'atiya, fa in sadaqa alaiha ismul walima shar'an kanat al-ijabatu ilaiha wajiba. Saboda ka duk abin da aka ce an yi shirya shi, an kira shi walima, aka gayyace ka, to idan mutum bai amsa ba, babu shakka yana saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam Shaukani yayi magana akai a wurare daban-daban a littafinsa, saboda littafin Nailul Autar yayi magana akan matsala ta walima din. In ka dubi wannan babin zaka gani yayi magana a shafin 202 da shafi na 222, haka nan shafi na 198 a mujallar na 6. Wa yumkin an yuqal alwalimatu fi lugha walimatul ursi faqat. A harshen Larabci dama in aka ce alwalima to ana ɗauka walima ta aure ne. Wa fi shar'i, amma idan ka dawo ta shari'a fa, alwala'imul mashru'a, walimomi da aka shar'anta suna da yawa. Saboda haka duk wani abincin gayyata idan za a gayyaci musulmi, to mafi dacewa shine amsa ma wannan gayyatar, saboda kauce masaba umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu shakka magana tana da tsawo, amma abin da ke nuna maka cewar akwai hujjoji da yawa, ba hadisin Abdullahi bin Umar kaɗai ba ne, ba hadisin Abdullahi bin Umar wanda ya zo a Bulugul Maram ba shi kaɗai ba ne. Akwai sahabbai da suka rawaito hadisi. Misali, mutum na biyu zan karanta hadisansu shine Albara'u bin Azib, shi ma sahabin manzon Allah ne, Allah ya kara masa yarda. Ya ce amarana nabiyyu bi sab'in. Albara'u bin Azib ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni da abubuwa guda bakwai. Abubuwa guda bakwai. Albara'u bin Azib ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da su. Kala, sai ya ce amarana bittiba'il jana'izi, manzon Allah ya mana umarni mu yi rakiyar gawa, wa iyadatul marid, mu je gaida mara lafiya, Allah ka samu iya, wa ijabati da'i, mu amsa ma mai gayyata, wa nasril mazlumi, mu taimaka ma wanda aka yi ƙoƙarin cutar da shi. Idan za a zalunci wani, kai musulmi ka yi ƙoƙarin taimaka mishi. Wa ibraril qasmi, sannan mu taimaka wa mutum ya gaskanta rantsuwar da ya yi.
Wa raddi salami, mu mayar da sallama idan an mana. Wa tashmitil atis, sannan mu roƙi alkhairi ga mutumin da ya yi atishawa. Waɗannan abubuwa guda bakwai duka annabi ya mana umarni da yin su. Kuma hadisin Albara bin Azib muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu al'amr bi ittiba'il janaiz, yana Sahihu Muslim, babu tahmir isti'mali awa ya gayyace ku, ku amsa. Kaga bayan an samu umarni a hadisin manzon Allah a nan, ga kuma hadisi ya zo da umarnin manzon Allah mutum ya amsa gayyata ta hadisin Albara bin Azib. So kaga ba hadisin Abdullah bin Umar kadai yake nuna cewa amsa gayyata ya samu umarnin manzon Allah ba. Mutum na biyu, Abu Musa Lash'ari, Allah ya kara masa yarda. A hadisin Abu Musa Lash'ari, shi kuma yana Sahihul Bukhari kadai, yana babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, inda Imam Bukhari yake fassara ayar da Allah yake cewa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kasan al-Imam Bukhari akwai sashin da yayi na tafsiri, to inda yake fassara wannan aya, hadisi na 2879, manzon Allah ya ce fukkul ani, fukkul ani, wato ku ringa yanta fursunonin yaƙi. Idan an samu fursuna a yaƙi, ka fi kwaɗayin ka ‘yanta shi a kan kwaɗayin bautar da shi. Manzon Allah yake umarni ga sahabbansa, ku ringa ‘yantar da fursunonin yaƙi. In ka dubi rayuwar manzon Allah, za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kwaɗaitar da mu tausayin bayi akan bautar da wani, yana kwaɗaitar da mu akan mu ‘yanta bayi. Manzon Allah ya ce fukkul ayani, sai ya ce masahabbai wa ajibu da'i, kuma ku amsa wa mai kira. Sai manzon Allah ya ce wa udun marida, kuma ku tafi gaida mara lafiya. So kaga nan shi ma an samu umarni, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a amsa wa mai kira, ajibu da'i. Mutum na uku shine Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Hadisin Abu Huraira ya shahara, wannan hadisin ya shahara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa haqqul muslim alal muslimi khamsun, hakkin musulmi akan musulmi guda biyar ne. Manzo Allah ya ce raddu salami, ka mayar da sallama idan musulmi ya maka, wa iyadatul maridi, ka je gaida mara lafiya, wattiba'ul janaizi, ka yi rakiyar jana'iza, rakiyar gawa. Sai manzo Allah ya ce wa ijabatu da'awati, da amsa gayyata, wa tashmitul atisi, da kuma roƙon alkhairi ga mutumin da ya atishawa. Kaga guda biyar kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga su. Daga cikin su manzon Allah ya ce ijabatu da'awa, amsa gayyata, hakki ne na musulmi akan musulmi. Kaga kenan bai tsaya ga ainihin gayyatar walima ta aure kaɗai ba, manzon Allah bai takaita shi ga walima aure ba. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babul amr bi ittiba'il janaiz, da kuma Sahihu Muslim, babun min haqqil muslim lil muslim. Kuma hadisin ya taho ta riwayar al-Imam Muslim, al-Imam Nasa'i. Akwai hadisin a littafin Al-Adabul Mufrad na al-Imam Bukhari. Asali riwayar da ta zo hakkin musulmi akan musulmi guda shida, wannan riwayar tana ga Sahihu Muslim, sannan tana littafin al-Imam Bukhari Al-Adabul Mufrad, amma ba ta Al-Jami'u Sahih. Riwayar da ta zo hakkin musulmi akan musulmi biyar ne, ta wannan riwayar ita ce take Sahihul Bukhari. Riwayar da ta zo haƙƙul muslim alal muslimi sittun, guda shida. Ya aka yi aka samu shida? Sai aka samu ƙarin wa idhastan sahaka fansahahu, wa idhastan sahaka fansahahu, ya taho da fansah lahu. Wannan shine yake nuna hakkin musulmi ya kai guda shida. Idan musulmi ya buƙaci nasiharka, manzo Allah ya ce to ka mai nasiha. Kuma wannan hadisin da ya taho da hakkin musulmi akan musulmi guda shida, ya taho ta Sayyiduna Ali, ta riwayar Sayyiduna Ali bin Abi Talib, da kuma riwayar Abu Mas'udin al-Ansari da Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kara musu yarda. So a nan idan aka dubi wannan hadisin da kyau, shine Ibn Hajar yake magana. Ibn Hajar yana magana akan wannan hadisin a cikin Fathul Bari, mujallal na 3, shafin 113. Idan Annabi ya ce hakkin musulmi akan musulmi, menene hakki? Menene hakki?
Ta inda za ka gane amsa gayyata ba mustahabi ba ne. Menene hakki? Manzon Allah ya ce hakkin musulmi akan musulmi guda biyar, daga ciki sai ya kawo amsa gayyata. Shine sai Ibn Hajar ya ce qad tabayyana anna ma'anal haqqi huna alwujub. Zahiri idan annabi ya ce hakkin musulmi akan musulmi wajibi ne, wajibi ne. Sai ce khilafan liqauli Ibn Battal da yake cewa almuradu haqqul hurma was suhba. Zahiri abin da manzon Allah yake nufi da hakki wato shine wajibi. Don haka idan aka ce hakkin musulmi akan musulmi wajibi ne wanda ke tsakanin musulmi da musulmi. To akwai riwaya ta uku ta hadisin Abu Huraira, shi ma ya kawo hadisi irin na Abdullahi bin Umar: man sa'alakum billahi fa'atuhu, wanda ya roƙe ku da sunan Allah to ku bashi. Wa man da'akum fa'jibuhu, wanda ya kira ku ya gayyace ku to ku amsa mar gayyata. Shi ma Abu Huraira ya rawaito wannan lafazi kamar yadda muka samu ta hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda. Hadisin al-Imam Abu Huraira, hadisin Abdullahi bin Umar yana cikin riwaya ta al-Imam Bukhari da Muslim, yana cikin riwaya ta al-Imam Abu Dawud. Amma hadisin Abu Huraira shi ma ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5268. Abinda yake nuna maka cewa dole ne, akwai labarin da ya faru. Wannan labarin ya zo a littafin Al-Musnadul Imami Ahmad, hadisin Abu Huraira. Akwai wani tabi'i da ake kiransa Abul Gamidi, Abul Gadiyati al-Yamami. Abul Gadiyati al-Yamami shi ya ba da labari, ya ce a taitul Madina, mutumin Yamama ne, ba mutumin Madina ba ne. Ya ce sai na taho garin Madina. Da na zo garin Madina, faja'a rasulu Kathir bin Salti, sai ga wani ɗan saƙo ya taho daga wajen Kathir bin Salti. Fada'ahu, sai ya kira mutane. Ɗan saƙon sai ya ce Kasir bin Salti yana gayyatan ku. Kenan akwai abinci da aka dafa na walima, ɗan saƙon sai taho yana kira. To a wurin da ake zaune akwai Abu Huraira. Wannan kenan bayan rasuwar manzon Allah, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana zazzaune, sai ga wani ɗan saƙo ya taho daga Kathiru bin Salti yana gayyata. Fama qama illa Abu Huraira wa khamsatun ma'ahu. Abu Huraira shi ya miƙe, mutane biyar tare da shi. Ana ahaduhum, yace ni ina ɗaya daga cikinsu. Fa zahabu fa akalu, suka je gayyatar Kasir bin Salti na walima, suka ci abinci. Sun maja Abu Huraira, sai Abu Huraira ya dawo, fagasala da hu, da ya wanke hannunsa, sun makala, sai ya ce wallahi ya ahlal masjidi. Bayan Abu Huraira ya amsa gayyatan kenan zuwa walima, an ci abinci an dawo, Abu Huraira ya wanke hannunsa, shine sai ya shiga masallaci, ya ce na rantse da Allah, ya ku mutanen masallacin nan, innakum la'usatul li Abil Qasimi. Ya ce wallahi dukkan ku kun saba ma baban Alƙasimu, in ji Abu Huraira. Me yasa? Saboda babu wanda ya amsa gayyatar walima sai mutane biyar a masallacin, duk sun ƙi tafiya. Shine Abu Huraira ya dawo ya ce wallahi kun saba wa baban Alƙasimu. Wannan yasa malaman suna suke cewa ashe kenan amsa gayyatar walima ba wai sunna bace, wajibi ne. Faqad samma man lam yujib asiyan. Kaga an samu sahabi ya kira mutumin da yake amsa gayyatar walima da cewa ya saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutum na biyar shine Abdullah bin Mas'ud. Akwai hadisin sa shima, ajibu da'i, manzon Allah ya ce ku amsa wa mai gayyata. Shi ma wannan ya taho ta hadisin Abdullah bin Mas'ud, shine mutum na biyar. Ajibu da'i wala taruddul hadiyya, manzon Allah ya ce kada ku yarda ku mayar da kyauta. Idan wani ya maka kyauta ka mayar masa, wannan haramun ne. Manzon Allah sai ya ce wala tadribul muslimin, kar ku yarda ku riƙa dukan musulmai. Wata riwaya ya ce wala tadribun nasa, kar ku yarda ku riƙa dukan mutane. Ka yi ƙoƙari ka bar duniya baka cutar da musulmi ba, domin musulmi yana da kima a wajen Allah a ranar tashin kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, hadisin Abdullah bin Mas'ud, Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 158, yana Irwa'ul Ghalil. Akwai riwayar da ta zo daga Abdullah bin Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza du'iya ahadukum ila ta'amin falyujib. Idan an gayyace wani ku zuwa ga wani abinci, to ya amsa. Kaga ila ta'amin, idan aka gayyace ka zuwa ga wani abinci, kaga manzon Allah bai ce na walimar aure, wani abinci. Wannan yasa al-Imam Shafi'i yake cewa shi fa a fahimtarsa amsa kowace gayyata shine mafi dacewa, saboda kar ka saba umarnin manzon Allah. Shine manzon Allah ya ce, fa in kana muftiran falyakul. Idan an gayyace ka zuwa ga abinci, idan dama baka azumi, manzon Allah ya ce ka zauna ka ci. Wa in kana sa'iman, idan mutum ya zama yana azumi fa, falyad'u bil baraka. Ka je din, kamar yadda Abdullahi bin Umar yake halatta, yana azumi, amma idan an gayyace shi, Abdullahi bin Umar zai tafi wajen gayyatar, in ya tafi sai ya yi addu'a. So kar ka ce ai ni ina azumi ba zan je ba. Ka je din, saboda shi ne bin umarnin manzon Allah. Sai dai idan akwai larura, wannan dama larura ba a sata a cikin lissafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana azumi, idan ka je sai ka roƙa musu albarka. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud yana Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 538. Mutum na shida shine Jabir bin Abdullahi al-Ansari, shi ma ya rawaito hadisi daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza du'iya ahadukum ila ta'amin, ila ta'amin, idan an gayyaci waninku zuwa ga wani abinci, wani abinci, kaga kenan ba dole ma sai na walimar aure ba. Manzon Allah ya ce fal yujib, to mutum ya amsa. Fa in sha'a ta'ima wa in sha'a taraka. In ka ga dama ka ci, in ka ga dama ka bari, amma amsawar ita ce farilla. Hadisin yana Sahihu Muslim, babul amri bi ijabati da'i ila da'awa, hadisi na 1430. Hadisin Jabir ingantacce ne, yana Sunan Abi Dawud, Kitabul Atima, babu ma ja'a fi ijabati da'i. Yana a Sunan Kubra na al-Imam an-Nasa'i, ijabatu da'awa in lam ya'kul. Mutum na bakwai shine wanda ya taho ta hadisin Abdullah bin Umar da muka karanta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, idza du'iya ahadukum ila walimati ursin falyujib. Idan an gayyaci wani ku zuwa ga walima ta aure, to wajibi ne mutum ya amsa. A wata riwaya, man du'iya ila ursin aw ghairihi, idan an kira ka zuwa ga walima ta aure ko wani. A wata riwayar kuma, man lam yujib da'wa faqad asallaha. Wannan hadisin Abdullah bin Umar. Manzon Allah ya ce duk wanda bai amsa gayyata ba ya saba ma Allah. So kaga wannan hadisin ya fito karara da yake nuna cewa amsa gayyata ga musulmi farilla ne. Ya dullu ala wujubil ijabati ila gairi walimatil ursi, bayanin al-Imam Shaukani da yake sharhin hadisin Abdullah bin Umar. So waɗannan hadisai da aka samu riwayar sahabban manzon Allah mutum bakwai, kowannensu yana tabbatar da umarnin manzon Allah ka amsa gayyata. Kaga gayyatar duk da cewar ta fi ƙarfi ta gefen aure, amma wasu hadisan suna ayyana cewar ba lalle ba ne sai aure. Ana nuna gayyata ta abinci, idan ma dafa abinci aka yi na liyafa aka ce wane ka zo, to wajibi ne ka je, sai idan akwai larura. Idan akwai larura, to mutum ba shi da laifi a wajen Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya gafarta mana kurakurai, ya karɓi rayukan mu akan ta, kuma ya tada mu tare da manzon Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا